Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna UG Channel TV, tare da shirin mana Alkubra Sisters Foundation, wanda a yau muke ɗauke da ci gaban shirinmu na wafatin Imam Musa Alkazim tare da Malama Zakiya Ahmad Abubakar da Ifa, wanda za ta ida sa mana ci gaban shirin akan dalilin me yasa Haruna Rashid ya tsara Imam Musa Alkazim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فدا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar dai yadda ‘yar uwata ta yi magana cewa za mu ci gaba da magana da muke yi akan Imamu Musa Alkazim, wanda zan yi magana ne akan dalilin da ya sanya Haruna Rashid ya sanya Imam Musa a gidan yari. To, dalilin da Haruna Rashid ya sa Imam Musa a gidan yari dalili ne wanda Imam ya kasance a zamanin idan ya yi magana ga mutane haka, maganar tana tasiri a cikin zukatan mutane, wanda hakan ne ya sanya Haruna Rashid ya ɗauki alwashin cewa sai ya ɗauke Imam daga cikin mutane, sai ya ɗauke Imam daga cikin mutane yadda ba su gansa ba, ballantana har ya faɗa musu wata magana da za ta yi tasiri a cikin zukatansu. Kamar yadda mun sani a al'adatan cewa su masu mulki idan suna mulki ba su son su yi wani ya yi magana ya zamanto ta yi tasiri a cikin zukatan mutane. Maganar su idan sun yi magana ba za ta yi tasiri kamar akan yadda su waɗannan mutanen za su yi magana, in suka yi magana take yin tasiri ba. Wanda a yau za mu ɗan kawo wata 'yar ƙissa ƙarama wadda ta faru akan wani bawan Allah. A zamanin su Imam akwai wani mutum bawan Allah ana ce mashi Bashar. To, ko a ce Bashar ko a ce Bashir dai duk yanda aka kira dai. To, Imam wata rana ya zo wucewa ta ƙofar gidan shi Bashir ɗin, sai ya ji sauti haka yana shi Bashir ɗin ya kasance shahararre ne a lokacin, an san shi, babu inda ba a san shi ba sosai, mutane an san shi sosai saboda shi ya shaharan da ya yi, saboda shi irin yana yin abubuwa ne haka dai wanda ba su dace ba haka, kamar shi gafalallen mutumi ne haka. To, sai Imam ya zo wucewa ta ƙofar gidan shi, ya zo daidai wajen haka, sai ya ji sauti haka yana tashi. To, daidai an buɗe gidan shi wannan Bashir ɗin, wata jariya daga gidan ta fito, shi kuma daidai Imam ya zo ƙofar gidan sai ta fito ta zubar da bola. Zubar da bola da ta yi, sai Imam yake tambayanta, shin ma'abocin wannan gidan bawa ne ko ko mai ‘yanci ne? Sai ita wannan jariya sai abin ya bata mamaki. In ba ku manta ba, an ce shi Bashir shahararre ne saboda gafalallen mutumi ne, mutane haka ya sanya da an san shi haka. Sai abin ya bata mamaki ita wannan jariyan, wane ne wannan da yake tambayanta shi waye wannan Bashir ɗin? Sai haka dai sai ta amsa ma Imam tambayar amsar da sai ta bashi amsar da abin da ya tambaye ta na cewa shin ma'abocin wannan gidan mai ‘yanci ne ko kwa bawa ne? Sai ta ce mishi mai ‘yanci ne. Sai ya ce mata, kin yi gaskiya. Sai Imam yake ce mata, law kana abdan la khafu min maulahu. Ma'ana da ya kasance shi bawa ne da ya ji tsoron ubangidansa, saboda da ya kasance bawa ne duk wa'innan abubuwan ba zai yi su ba, saboda me? Yana ƙasan wani ne yanzu. Sai Imam wannan kalmar kawai ya gaya mata, law kana abdan La khafu min maulahu. Sai ya wuce abin shi. To bayan ya wuce, sai ita wannan jariya sai ta shigo gida. Shigowanta gida kenan, sai ta ga shi wannan Bashir ɗin yana zaune akan dining ɗin, irin da an jera kwalbobi haka na giya yana sha. Sai ya juyo, sai yake ce mata me ya tsayar da ita, saboda ya ta daɗe daga zubar da bola, me ya tsayar da ita? Sai take ba shi labari cewan ta haɗu da wani mutumi ne daga fitanta haka, yake tambayanta shin, sai ta ba shi labarin yadda suka yi da ita da Imam. Ta fita zubar da bola, sai ta haɗu da wani mutumi, yake tambayanta shin ma'abocin wannan gidan mai ‘yanci ne ko bawa ne? Sai ta ba shi amsa da cewa mai ‘yanci ne ba bawa ba. Sai shi wannan kalmar da Imam ya faɗa, lau kana abdan la khafu min maulahu, sai ta farkar da shi wannan Bashir ɗin daga baccin da yake yi na gafala. Sai irin ta girgiza shi maganin abin da shi Imam ya faɗa. Sai yake tambayanta ina ta ga Imam yayi. Sai ta kwatanta mishi ga inda ta ga, sai ta kwatanta mishi inda ta ga Imam yayi. Sai ya fita a fusace haka, ya fita irin abin ya shige shi haka, sai ya fita. To fitan da yayi, sai ya bi hanya, ko yana zuwa daidai sai ya haɗu da Imam. Yana zuwa da ya haɗu da shi, sai irin zuciyar shi take raya mishi, shin anya wannan bawan ba shi ne Musa Alkazim ba? Anya wannan bawan ba shi bane Musa Alkazim? Haka dai irin dai yana da tunani dai haka a zuciyar shi, zuciyar shi tana gaya mishi haka. Irin sai ya je haka, sai ya kama Imam haka yana wanda tunda nan a al'adatan Larabawa, mun sani cewa al'adatan su Larabawa, idan misali suka yi laifi haka ko suka yi ma wani laifi haka, sukan zuwa suna kuka ne, su riƙe hannun shi suna sumbata, irin suna da jijjiga haka suna kuka, wasu kama kafan mutum haka suna kuka haka, suna neman yafiya haka. To shi wannan Bashir ɗin bacin ya fita, sai ya haɗu da Imam haka, da ya je kama kafan Imam yana kuka, yana sumbatan hannun shi da kafan shi haka, yana kuka, yana roƙon shi akan yafiya akan abin da yake yi. Sabida firgitan da shi Bashir maye, ko takalmi bai sanya ba haka ya fita, sabida abin ya shige shi sosai na kalmar da Imam ya gaya mishi. Sai yake ce ma Imam, ya shugabana, ba na son wannan 'yancin da yake sanya ni nake aikata abubuwa na zunubi haka, ba na son shi. Sai ya kuma sake cewa Imam, ya shugabana, ina son na zama bawa, amma sai ya ce walakin abdullillah, ina son in zama bawa amma bawa na Ubangiji. Ya'ani abin da yake magana, shi yana son ya zama bawa ne amma mai ‘yanci a cikin mutane, amma kuma shi bawa ne ga Ubangijinsa. Shine abin da shi Bashir yake son ya zama haka, wanda har yake ya ƙara da cewa baya son wannan ‘yancin da yake sanya shi kai komo na neman matsayi da girma haka da ɗaukaka, baya son wannan ‘yancin yanzu. Sannan kuma yake ce ma Imam baya son wani lokaci ya sake wuce mishi ba tare da ya shirya ka ya ɗabi'antu da irin kamar husnul khuluq ba, ma'ana kamar yanzu ya farga daga bacci na gafala da yake yi. Yana so yanzu ya tuba, ya zo wajen Imam ya tuba akan abin da yake, yanzu yana son ya farga daga gafalan da yake yi na shi, tunda shi ya kasance kamar da muka magana gafalalle ne, ba abin da yake haɗa shi da bauta da Ubangiji, saboda shi kawai abin duniya ya sanya a gaba. To shine abin da yake roƙon Imam, yana son dan yana roƙon Imam wannan yancin da yake da shi baya son shi, saboda yana sa shi gafala ne, baya bautan Ubangiji. Sai yake ya ƙara da ce ma Imam, ya shugabana, bana son wannan yancin da yake sanya ni kai komo saboda samun matsayi da kuma wani girma. Ya shugabana, bana son wannan yancin da yake hana, da yake sa ni gafala, nake baya bautan Ubangiji. Sai yake cewa ya tuba, Yanzu zai ci gaba da, yanzu yana so ya koma bawa na Allah, saboda ya ci gaba da bautan Ubangiji, ya kuma bar dukkan wa'innan abubuwan da yake yi. Idan muka duba, kun ga mun ce menene shi kawai wata kalma ne Imam ya faɗa, cewa ya lau kana abdan la khafu min maulahu. Kenan wannan kanan da ya kasance shi bawa ne, da ya ji tsoron ubangidansa. Wannan abin shine ya sanya shi Bashar ɗin nan, wannan kalmar kawai da Imam ya faɗa shine ta yi tasiri a cikin zuciyar shi Bashar ɗin, har ta kai ga ya bar dukkan wa'innan munanan abubuwan, wannan munanan ayyukan da yake yi, duk ya bar su, saboda abin ya shiga jikin shi sosai, abin da Imam ya faɗa masa haka. Kuma yake ƙara ce ma Imam wannan yancin nan shine yake sanya shi aikata zunubi, shi yake sanya shi dai abubuwa dai gashi. Sai yake cewa insha Allah ya daina yin wa'innan abubuwan. Idan muka yi lura da yanayin yanzu kamar mu a gida haka Najeriya, kamar za mu iya cewa Sayyid Ibrahim Zakzaky yana tasiri a wajen mutane haka, wajen al'umma yana tasiri, sannan kuma zantukansa ma suna tasiri a cikin zukatan mutane, wanda shi ne yake sanya wa'innan mahukuntan suke jin tsoro haka akan wannan tasirin da shi jagora yake yi a wajen mutane. Shine yake sanya mahukunta suke jin tsoro akan hakan. Kuma ba ma shi kaɗai ba, muka duba da yanayin Malam Sheikh Abdul Jabbar, shi ma kamar yanayin da ake ciki yanzu, wanda shi ma yanzu zantukansa suna tasiri a wajen mutane, wanda shi ne yasa gwamnati take ganin wannan abun fa idan aka bar Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da yi, zai zamanto cewa yana tasiri ne a cikin mutane. Shine wanda har in ban manta ba ya jefa Malam Abdul Jabbar cikin wannan halin da yake ciki, wanda har suke nema su kashe shi haka. To muka yi duba kamar yanayin abin da maudu'in daman da aka bamu kenan akan menene ya sanya shi Haruna Rashid yake ya ɗauke Imam daga cikin mutane domin ya keɓance shi, saboda zantukansa suna tasiri a cikin zukatan mutane dai haka. Ga su nan muka duba, akwai abubuwa da dama wanda zantuka da dama wanda Imam yake yi, kuma alhamdulillah sun yi tasiri sosai a cikin zukatan mutane, wanda shine su kuma azzalumai ba su so. Insha Allah dai a nan za mu taƙaita. Muna ƙara taya al'umma, muna ƙara taya muminai juyayi na wafatin Imamu Musa Alkazim da kuma shuhada ɗin. Muna ƙara taya 'yan uwa wa'inda aka kashe musu iyaye da 'ya'yaye da ƙannai da yayye da abokanan arziki dai haka. Kuma muna ƙara roƙon Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala da ya ƙara wa jagoranmu lafiya da mai ɗakinsa. Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwanaki. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya majmu'a da mu cikin lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Anan nake cewa wassalamu alaikum.